Ma kasabat wala kum ma kasabtum, abin da suka yi nasu ne, kuma naku naku ne. Abinda wannan yake nunawa, dan babanka ya zama mutumin kirki baya nuna cewa in ka je lahira ba matsala, domin kowa riba kirkinsa yake ci, baya cin riba kirkin wani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah baya raba ladan uba da 'ya'ya, kamar yadda baya raba zunubin 'ya'ya da iyaye, kowa nasa daban. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Da haka Allah ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi wunin da uba ba zai tsinana wa ɗansa komai ba, ɗa ba zai iya tsinana wa ubansa komai ba, kowa ta kansa yake yi. Da haka dai mu daina fakewa da cewa iyayenmu kaza ne, don haka mu yin aikin kirki. A'a, wannan aƙidar Yahudanci ne. Yahudawa ne suka fara wannan da'awar, suka ƙi su bauta wa Allah, suka ce kuma dole za su shiga aljanna saboda me? Ai iyayensu annabawa ne. Irin abin da yau muke gani daga waɗansu daga cikin sufaye, mutum ya ƙi tsayawa ya aikin kirki, ai shi ɗan shehu ne, shi ɗan malam ne, kuma wai dole sai an zo an bauta masa, dole sai an zo an nemi albarkarsa, dole sai an zo an masa muridanci. In an wa babanka muridanci, shi malam ne, ya koyar da ilimi, kai me ka koyar? Kai kawai ɗan a sha falala, ɗan a sha falala. Ai kaga wannan ruɗu ne. Kuma abin da sau da dama ko masu hankali cikin sufaye sun fahimci wannan. Waɗansu daga cikin sufaye sun ɗauka kawai waɗansu an yi su ne bayi, waɗansu kuma an yi su iyayen giji. Idan kai ɗan shehi ne, to har abada kai shugaba ne, ko me za ka yi kai shugaba ne. Amma idan kai ba ɗan shehi ba ne, duk ƙoƙarinka, duk ƙwazonka, sai dai ka mutu a muridi, ka mutu a bawa. Wanda da yawa daga cikin sufaye suna gaya wa 'yan uwansu wannan bambancin mu da 'yan izala. Shi yasa za ku ga su 'yan izala suna ci gaba da a wasu a fili take, su kawai wanda ya iya ya zo ya yi, ba magana kagada, ba magana kagada. Yanzu mu nan duk iyayenmu ba malamai ba ne ba, amma sun samu a makaranta, mun yi ilimi, mun zama ɗaliban ilimi. Amma yanzu da ɗariƙa muke, Tijjaniya ko Ƙadiriya, mu har yanzu 'yan kallo ne, har yanzu 'yan rakiya ne, har yanzu muridai ne, saboda ba mu gada ba. To amma ga 'ya'yan malaman nan sun ƙi karatun, lokacin da iyayensu suke karantarwa su suna can suna sheɗana. Kuma yanzu iyayensu sun mutu, dole dole sai sun zama malamai ko ta ƙarfin tsiya, an ƙaƙaba wa al'umma su. Sai ka ga yaro matashi sa'an ka wanda ma bai kai ka ba, ya sha rawani, ya sha farin kwalli, ya kinkimo bargo ya rufe jikinsa, wai shi dole shehi ne. Da haka ake shehunta da bargo? Shi mahaifinka bargo ya ta yafa? Ku koma ku kalli hoton iyayenku da kakanninku ka gani, wannan bargunan da kuke maka a jiki ba shi suka mamaka ba. Wani ma za ka gan shi da ƴar hularsa kamar tashi kafiya naci ya dankwafa ta, amma karatu ya yi. Da yawa shehunan ɗariƙa, ba sai na kama suna ba, wani ko rawani ba za ka gani a kansa ba, amma ya yi karatun, ya karantar da al'umma iya abin da ya fahimta. Amma kai ba kai karatun ba, kawai sunan ka ɗan malam, ka zo ka tara mutane kai ta kwatance kwatance, kai ta shiririta da shirme. Shi yasa da yawa ba a jin su suna karantar da tsarki ko alwala ko sallah, sai tatsuniyoyi. Yanzu akwai wani da ake sa shi a TikTok, in ya rinka tatsuniya, ni kadai in ina kallo kunya nake ji wallahi. Wanda ya ba da wani labari, wani Barhama Job, wai wanda ya tuka Shehu Ibrahim, wai direban Shehu Ibrahim ne, amma in ya shiga mota wai bacci yake yi. Wai shikenan Shehu Ibrahim ya ce masa to in haka ne, sai ya ce a gaya wa Shehu Ibrahim daga yau ya daina tuka shi, saboda shi dai in ya shiga mota bacci yake yi. To shine wai sai Shehu Ibrahim ya ce a gaya masa, to daman da yake tuka motar ya ɗauka shi yake kula da shi ba Allah ba, ya ci gaba da tukinsa. Wai shine da aka shiga motar wata rana za a yi tafiya, tun da ya dafa sitiyarin motar ya hau bacci da munshari, wai mota tana ta tuka kanta har aka je. Dan Allah, wannan labari, wannan tatsuniya, wannan wai da sunan addini. A ƙarni na 20 mutane sun waye, sun san ƙala Allahu ƙala Rasulu, sun san hadisi sahihi, da'ifi, maudu'i, amma ka zo kana wannan katantanwar bankaura da shiririta, ka rasa me zaka karantar da mutane sai wannan tatsuniyar. Billahi allazi ba wanda suke sauraron sa ba, shi kansa ya san ƙarya yake. Wallahi ka ce wai wani ya dafa kan mota, wai direba ya dafa kan mota, wai mota ta tuka kanta ta je har inda ta kai.
Ko a ce maka wai Shehu Ibrahim ya hau jirgin sama, mai ya ƙare, jirgi zai faɗo, wai Shehu ya ƙara wa jirgi mai. To ba wani ba, akwai wani dattijo, ban sani ba ko kun taɓa ganin sa, har da rantsewarsa ya ce ya rantse da Allah wata rana cikin dare, ƙarfe 3n dare, Shehu Ibrahim ya zo masa, ya buɗe masa fuka-fukai, ya ga fuka-fukansa far, wai ya hau suka tafi. Dan Allah, za a yi karatu na awa 1, awa 2, babu ƙala Allahu ƙala Rasul. Ba za ka ji aya ba, ba za ka ji hadisi ba, sai dai kawai a ta waɗannan tatsuniyoyin na raina hankalin mutane, suna wawantar da hankalin mutane, kuma mutanen sun yadda wawaye ne, sun karɓi wautar. To daman daga ƙin gaskiya sai ɓata. Wa may yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Daman duk wanda ya bar tafarkin Annabi Ibrahim to bai san kansa ba. Duk wanda zai bar tafarkin tauhidi to bai san kansa ba, wawa ne. To in kwa ya zama wawa, kowace tatsuniya in ta kada za a buga shi kuma zai ɗauka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka nisanta mu da ita. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Mala ya ce taqaddama misluhu, kwatankwacin irin wannan magana ta gabata. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Sai ya ce wa kurrira, sai dai a nan an maimaita ta'akidan dan ƙarfafa, wa zajaran dan tsawatarwa, amma hum alaihi, dangane da abin da su Yahudawa suke akai, min al-iftikhari bil aba'i, na alfahari da iyaye tare da sun ki su tsaya su yi aiki na ƙwarai, walittikali ala amalihim, da kuma dogewa akan ayyukan iyayensu dan su sha falala tare da su sun ƙi yin nasu. In an yi magana sai a ce ina kai, yaushe zaka kai ga Allah, ai sai shehuwa ne. To shi shehuwa ne ya aka ya kai, wace hanya ya bi? In dai ya bi ya je, to wani ma in ya bi zai je. Da haka maganar wani ya ce maka kai kawai ka tsaya su shehu sun isan maka, su shehu su suka san Allah, wallahi ƙarya ne, ba wannan magana. Ƙoƙari ne na a wautar da hankulan mutane, kuma a ci gaba da wautar da su, kuma a ci gaba da karɓe abin hannunsu. Da haka mu ɗauka ma shehun shehu ne, to ya aka yi ya zama shehu? Ko da shehuntar aka haife shi? Ba wani wanda aka haife shi da shehunta. Ƙoƙarinsa ne da ƙwazonsa a duniya ya mai da shi mai shehu. Kai ma za ka iya. Kuma me yasa sai a addini ne kaɗai kuke nuna mutane ba za a kamo ku ba? Amma a kuɗi ba kwa nuna ba za a kamo ba, a kaza ba kwa nuna ba za a kamo ba. Me yasa addini ne ba za a kamo ba? A komai idan mutum ya zai kamo. Wallazina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Duk wanda ya ƙoƙari Allah zai bashi gwargwadon ƙoƙarinsa, gwargwadon abin da aka kaddara masa. Daka yadda baka ɗebe tsammani ba na zaka iya kamo Alhaji wani a garinku a kuɗi, kar ka ɗebe tsammani zaka iya kamo shehu wani a garinku ko a ilimi ko a komai ma ka wuce shi. Yadda ake kamo alhazai a kuɗi a wuce su, ana iya kamo malamai a ilimi a wuce su, ana iya kawo shehunnai a shehuntaka a wuce su. Daka kada wani ya kashe himmarka a ce maka wai ga wani katimatul auliya'i, wai cikamakin waliyai ne, ma'ana a ɗebe ma tsammani daga samun walittaka, ba za ka samu ba, ai an rufe ƙofar. Shehu wani shine cikamakin waliyai. Duk dan aiwa annabi kishiya, saboda shi Allah ya ce cikamakin annabawa, shi ma sai an yi cikamakin waliyai. Cikamakin annabawa ba annabi bayansa, wannan aya ce ta faɗa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Amma Shehu Tijani wa ya ce shi cikamakin waliyai ne? Mana yanzu bayan Shehu Tijani babu wani waliyi, an gama. Kai ka yadda? Ba wai mu yan izala ba, wallahi yan kadiriya ma ba su yadda ba, duk sauran yan ɗariƙu ma ba su yadda ba. To da ka kar ka yadda a kashe maka zuciya da cewa ai wani ba za a kamo shi ba. A'a, in dai ba Allah ne ya ce daga wani ba zan sake yin irinsa ba, to kada wani ya tsorata ka, kada wani ya maka roman baka, kada wani ya firgita ka, ƙarya ce kawai. To shine mala yake cewa su Yahudawa an gaya musu wannan maganar ne daman dan a tsoratar da su, a jakunan su gaburan alfahari da suke wa mutane da kuma dogewa da suke su yin aiki na gari dan su ci falala ta hanyar jingina zuwa ga iyayensu. Wa in kana hunaka shay'un yastahiqqu ay yuftakara bihi, tare da akwai wani abin da ya cancanta kowa ya alfahari da shi, ba wai tsatso ba, ba wai salsalar iyaye ba. Da haka in akwai wani abin ko da ya cancanta ai haka da shi, fa nahnu ahqqu bihi, mu muka fi cancanta da wannan.
Ba abin da ya fi dacewa kai alfahari da shi a duniya sama da tutiya da kai musulmi ne. In ka fi wane kwatanta musulunci, to ka fi shi komai, dan ya fi ka salsalar iyaye, dan ya fi ka kuɗi, dan ya fi ka sarauta, wannan duk maganar banza ce. Ka fi shi addini shine. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku girma a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah, ba saraki ba, ba attajiri ba, ba wai mai tsantsagwaron ilimi ba, a'a, tsoron Allah. Da haka wannan shine abin da in ka fi mutum ka fi shi ko a ina. Amma matuƙar baka fi shi wannan ba, duk wani abin da ka fi shi da shi shiriri ta banza ne. Gobe zai iya kamo ka, jibi zai iya wuce ka, kuma zai iya yiwa ma kai ne kake zaton ka fi shi, amma a wajen Allah baka fi shi ba. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana cewa abin da ya fi cancanta mi tunƙaho ko alfahari da shi shine imani da ayyuka na gari. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. To da haka mala ya ce in akwai wani abin da ya cancanta ya alfahari da shi, to musulunci ne. In ku haka ne, mu muka fi cancanta mi muku alfahari ba ku ba. Iz Isma'ilu, domin shi Isma'ila ma in ta tsaune muqaddamin ala Ishaqa, yayin Ishaqa ne. Wa nahnu ala aqidatihim, kuma mu akan aqidar duk annabawan nan muke, wa millatihim, da kuma tafarkin su. Fa da'awal awwaliyya, da aka kuyi mana da'awar cewa ku kun riga mu, ku ne na farko, a'a, lana a haƙu, mu muka fi cancanta mi muku wannan. Mana in Balarabe zai yi gori, to ya fi cancanta ya gori sama da Yahude akan dadewa, domin kakan Larabawa wa yaya ne na kakan Yahudawa. To in haka ne, suwaye manya kenan? Kaga Larabawa. Larabawa jikokin Annabi Isma'ila ne, Yahudawa jikokin Annabi Ishaqa ne, Isma'ila kuma shine yayan Ishaqa. To kaga in haka ne, ƴaƴan waye manya? Ƴaƴan Isma'il. Kakan waye babba? Kakan Larabawa shine Isma'il. Da haka in ma dan da'awar dadewa ce da girma, to ai mu mun fi ku cancanta da wannan da'awar, domin kakanmu shine yayan kakanku. Wandamma ilaiha ukhrawiyatuna, sannan ƙari akan haka kuma mu ne wanda annabinmu ya zama annabin ƙarshen zamani, daga shi ba wani annabi. An gane ko? To da haka wannan shine abin da saƙon da ayat take so ta isar mana cikin faɗin Allah: tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Abin da zai zo gaba kuma cikon bayani ne na ayat da za a ɗauka a gaba. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.